اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Karatu mana Bidayatul Mujtahid na Muqtasid na Ibn Rushd. Muna kitabu tayammum. Ya mu tashi almatar saniya, mas'ala ta biyu a babun rabi'. Yace ikhtalafa ulama'u, malamai sun yi saɓani fi adadi darabati ala sa'id litayammumi. Malamai sun yi saɓani game da adadin bugun da za a yi a ƙasa domin yin taimama. Ɗaya za ka yi, biyu za ka yi, malamai sun yi saɓani. Faminhum man qala, daga cikinsu akwai wanda ya ce wahida, bugu ɗaya za ka yi kawai. Wa minhum man qala ithnain, akwai wanda ya ce kuma bugu biyu za ka yi, ka yi hannu, ka yi fuska. Wanda suka ce ɗaya kuma ɗayan za ka yi, ka shafa hannu, ka shafa fuska. Walladhina qalu ithnaini, malai ce wanda suka ce bugu biyu za ka yi, minhum man qala, to su ma a cikin su wanda suka ce bugu biyu, a cikin su akwai da suka ce darbatul lil wajhi, in kai bugu ɗaya sai ka shafa fuska, wa darbatul lil bugu na biyu kuma sai ka shafa hannu. Wa humul jumhur, wannan a cikin wanda suka ce ai bugu biyun to su ne masu yawa. An gane? A ƴan bugu biyun su suka fi yawa. Wa idza qulta al jumhuru, malai in ana nace maka jumhuru fa fal fuqaha'u salasatu mu'addidun, ina maka maganan a'immatul mazahib guda uku nan wanda ake la'akari da maganar su. Ani ina nufin Malikan wa Shafi'i wa Abu Hanifa. Wannan su nake nufi. Wannan su duka suna yan bugu biyu. Kun gane? Yan bugu biyu duka nan. A yan bugu biyun kuma to a cikin su wa'annan suka ce kowane ɗaya a cikin su bugu biyu zaka masa. Ani liladaini darbatani wal wajhi darbatani. Wannan su ne kaɗan kuma a cikin yan tawagar yan bugu biyu. Muka ce yan bugu biyu a cikin su mafiya yawa sun ce kai haka, kai haka, sun yafi yawa. Guntun da suka rage a yan bugu biyu suka ce su kuma za ka yi haka. Kun ga? Sai kuma wani ma yan bugu biyu ne. As-sababu fi ikhtilafihim. Malai ce sababin da ya kawo sabanin su shine an al-ayatu mujmilatu fi dhalik. Ita ayar mujmalatun fi dhalik, aya ce ta dunkuli wannan hukuncin, a dunkule take game da hukuncin. Wala hadith muta'arida, hadisan kuma sun ci karo da juna, suna cin karo da juna. Wa qiyasu tayammum ala alwudu'i fi jami'i ahwalihi ghayr muttafiqun alayhi. Ayi qiyasin hukunce hukuncen alwala a ɗaura taimama a kai, kenan duk hukunce hukuncen da za yake kan taimama a ce an zaƙulo su ne a alwala. Malai sai wani abu ne da kuma malamai sai da yawa ba sai da shi ba. Wallazi fi hadisi Ammar thabit min dalika, malai ce kuma abin da ya tabbata a hadisin da fi kowanne inganci a hadisin taimama shi hadisin Ammar ibn Sabit ba, innama huwa darbatun wahida lil wajhi wal kaffain ma'an. Abin da ya zo ya ce bugu ɗaya za a yi, manzon Allah ya ce innama yakfika an taqula bi yadika hakaza, bugu ɗaya ne a hadisin da yafi kowanne inganci. Shikenan, bugu ɗaya ma hannu wa fuska, hadisin Ammaru. Lakin ha huna a hadisin fi hadar batan, malici amma kuma mun karanta wasu hadisi da akwai bugu biyu a ciki ba, hadisin Abdullahi dan Umar. Farajjaha al-jumhur hadhihi al-ahadith li makani qiyas tim al-wudu'i, wanda suke ganin za a yi bugu biyu, hadisin Abdullahi dan Umar kamar Malikiya, sai suka ce to ai idan mun kula ma, in dai an ce taimama tana maye gurbin alwala ne, to ai alwala ai wanki uku ake yi, to tunda alwala ana mata wanki uku da ruwa ma kenan, to ai kamata in dai da ƙasa za a yi mafi ƙaranci a yi bugu biyu, tunda an samu hadisin bugu biyu. Kun gane? In dai da ruwa ma ana yin har wanki uku, to da ƙasa ai kamata ya kace in dai za a auna a ce ai bakwai ba? To suka ce tunda an samu hadisi mai biyu, ai ya kamata ai ƙasa da mai biyun ba ai. Tunda da ruwa ma wanki uku aka ce za a yi, to ai mafi ƙaranci a shafa da ƙasa a ce kai guda biyu kenan ai. To sai suka ɗauki wannan hukuncin na alwala suka aza akan taimama. An fahimta? Amma maganar da ya a baya cewa abu magana ahlul hadisi wa ahlul zahir, abu maganar malaman hadisi, tunda hadisin Ammar ya fi inganci sama da kowane hadisi, ya fi inganci, bugu ɗaya ne mu fuska da hannu. Mas'ala ta uku, Ikhtalafa Shafi'i ma'a Malik. Imam Shafi'i sun yi saɓani tare da Imam Malik. Imam Shafi'i tare da Imam Malik wa Abi Hanifa da kuma Abu Hanifa wa ghairihi ma da wasu su fi wujubi tawsil turabi lil a'dha'i. Wannan dama ku da su ne masu bugu biyu ai. Malik, Shafi'i, Abu Hanifa. Su ne bugu biyu ba? Okay. Suka ce fi wujubi tawsil turabi lil a'dha, game da wai shin wajibi ne in na bugo ƙasa, wai wajibi ne ƙasan nan sai ta taɓa fata, sai ta taɓa gaɓar jikina, dole ne tausayi tsayar a zai taimum, dole ne wannan gaɓoɓin taimuman, dole ne in dai na bugo ƙasar, dole ne ƙasar sai ta taɓa gaɓar taimama da ke jikina. Yanzu ba gaɓar taimama ba ce? To dole na ɗebo ƙasar, dole ƙasar ta taɓa nan, dole sai na ga ƙasa ta taɓa nan. Falam yara zalika Abu Hanifa wajiban wala Malika. Imam Malik da Abu Hanifa suka ce a'a, su in dai ka bugu ka taɓo ƙasar, in dai ka taɓo ƙasar ka kaɗe ta duka, ba dole ba ne sai wai an ga alaƙar ƙasa da gaɓa tema, ba dole ba ne. Wara zalika Shafi wajiban. Shafi ya ce a'a, ba zai yi ba. Yanda idan kana alwala da ruwa sai an ga ruwa a ina, to ƙasa ma dole a gani a gabarka, tunda tema tana mai gurbin alwala ne. An gane? Wa sababu khilafi min ishtiraku alladhi fi harfin min min min. Ma ce dalilin rigimar su shine a tarayyar da ke cikin lafazin min daga lafazin min da Allah ya cewa famsahu bi wujuhikum wa aydikum min hu, ku shafi fuskokinku da hannayenku daga gare shi, min daga gare shi. Wannan min din, wa zalika anna min qad tarad lil tab'id. Min ma ya ce tana yin aikin wani sashi ai a tab'id ba, eh wani sashi tabi'idiyya, min tabi'idiyya, tabi'idiyya tana wani aikin. Waqad taruddu li tamyizil jins, tana iya yin aiki kuma na ware jinsin ƙasa ɗin. In ka ce na ware jinsin ƙasa ne, to dole ne kenan ƙasa ta taɓa jikinka. In ka ce a tabi'idiyya ce kawai in dai ka taɓo ƙasar, yanzu ka san dai ka taɓo ƙasa yi, amma ƙasar gaba ɗaya ma ta zube. Ya ko da ba ka gani, tabi'idiyya kinai. Faman dhahaba ila annaha hu hauna litab'idi aw jaba naqlu turabi ila a'dha'i litayammum. Malai da ce a tabi'idiyya ce, suka ce dole dole sai ya zama akwai wani sashin ɓangaren ƙasa a jikinka, dole an gani. Wa mar'a annaha litamyizil jins qala laysa naqlu wajiban. Okay, na ji magana dazu. Wanda yake gani kuma a litamyiz ne, tamyizil jins, a ware wani ɓangaren ƙasa ne, in dai kawai ɓangaren ƙasa ya taɓa jikinka kowane iri ne ma, suka ce kawai shikenan wajibci ya sauka. Da wannan wasu ke ganin cewa kana yin taimama da gashinka, tamiz ne ai. In dai na san dai kana haƙura ba, in baka gane ba yanzu ka samu ne zuba maka mari, za ga ƙura ta tashi. Eh mana. To tunda dai tamizil jins ne, ana so a sami wani ɓangaren ƙasan ne a jikinka ko da ya dai, to ya zama ko da ba a gani ba dai an san dai ka shafa, to an san dai dole akwai ɓangaren ƙasa a jikinka. Wanda suka ce amin tabi'idiyya, dole ya zama an samu wani sashin ƙasan dole dole a jikinka. Allah ya sa mun gane. Ɗazu na juya magana ne. Wa Shafi'iyyu, malaci Imam Shafi'i innama rajjaha hamluha ala tab'id min jihati qiyas at-tayammum ala al-wudu'i. Kun ga rigimar da har yanzu ita ce. Shafi'i ya ce a amin ɗin nan fa ala tabi'idiyya ce, a dole dole sai an samu wani sashin ƙasa a jikinka, saboda ai an yi kiyasin taimama akan alwala. Yadda in ka ala dole sai an ga ruwa a jikinka, to dole ma in kai taimama a ƙasa a jikinka. Lakin yu'ariduhu hadisu amma lil mutaqaddim. Sai dai amma ce wannan magana Imam Shafi'i ka ganta tana cin karo da magana Ammaru ta dazu. Kun gane? Li'anna fihi, saboda a cikin magana Ammar akwai inda manzo Allah ya ce thumma tanfuku fiha, idan ka taba hannunka da ƙasa sai ka hure. Kun kula? In muka ce Shafi ya ce dole sai ƙasa ta taɓa hannunka, to kuma annabi ya ce ka hure. In aka ce ka hure, kana yi hure ƙasan ma gaba ɗaya ba? Wata yammu Rasulullahi al-haid, kuma hadisin Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tema a jikin bango. In dai manzo Allah ya zo ya sami ginin ƙasa, ya tema a jikin ginin ƙasa, a jikin bango, Kana tsammanin an taɓa garun ƙasa laka a ga ƙasa a hannun mutum? Ba ka wannan tsammanin ai. A ƙasa ne kake wannan za ka kwaso tsakuwoyi da ƙasa da waye ba? Amma a jikin garu haka ai baka tsammanin wannan ai. Daka wayan bari an ta'alam anna al-ikhtilaf fi wujub tartibi. Malai ya ce to yanzu wannan ya kamata kuma ka sani bayan wannan magana ta su saɓani, kaga yanzu bai rinjaye da magana guda bai. Bai rinjaye ba ai. Malai ya ce kuma ya kamata ka sani cewa an al-ikhtilaf fi wujub tartibi fi tayammumi, wajibcin sabanin da suka yi game da shin wajibi ne a jera gaɓoɓin taimama, wajibi ne, wa wujubul fawri fihi, da kuma shin wajibi ne sai an yi da wuri a bai ɗaya, wa huwa bayani ikhtilafu fi dhalika fil wudu'i. Malai ce shi ne saban da suke da alwala. Ka san mun karanta a baya, yanzu bar mu warware matsalar shi ta farko. Matsalar farko da yake cewa hadisi Ammar, annabi ya ce summa tanfuhu, sai ka bushe. Wannan ruwayar kaga ta inganta zuwa ga Ammar, tana cikin Sahih Bukhari. In dai muka ce mun rinjaye da matsalar baya akan hadisin Ammaru ne warware rigimar, to nan ma sai mu ce hadisin Ammar ya warware rigimar. Kenan idan kai taimama ko da baka ga sashin ƙasa a jikinka ba, in dai ka san ka taɓa ƙasan ka shafa, taimaka ta yi. Jins ce ba tabi'idiyya ba. Sashin da a jikinsa akwai ƙasa, in dai ka taɓa kawai shafa, ba sharɗi ba ne sai kayan kai taimama a zuwa ganka fuska ka buzu buzu. Eh, wani haka yanzu ya taimama sai gan shi ya zo masallaci burburu haka nan, fuskar shi duk ƙasa, cewa ne a taimama ne, hannunsa duk ƙasa, baya so ma zai kabadun ma sai ya da ƙyar taimaka ta lalace. A'a, duk ba haka ba ne dan uwa. Shi yasa to ya ce bayan wannan malici aka ta ka sani an ikhtilafu wujub tartib. Yanzu kaga Allah yake cewa famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu, ku shafa fuskarku da hannayenku daga ƙasar. In kuma ku manta ba, a dama sun yi wannan rigimar aiki. Allah suka ce da Allah ya ce famsahu bi idza qumtum faghsilu wujuhakum wa aydiyakum wa ru'usakum wa arjulakum. Wasu suka ce dole yadda Allah ya tsaro a jere nan dole haka zaka jero su a jere. Wasu suka ce a ba dole ba ne. Me yake buƙata? Suka ce kawai ana buƙatar da iya wannan. Ka dan gane? Ka gane gaba ɗaya? Yawwa, wanda suka ce jerawan da Allah ya yi shar'i ne a bi, suka ce to a rula dole dole yadda Allah ya jira haka zaka jira, in ka yi ta ba haka ba to ta rushe. Wanda suka ce a kaman kai ne ka ce dala idan ka je ka kira min a Isa, Abubakar, Baffa, Muktari. Yanzu idan ka je ka sai in ka ɗauki kiran jiran Baffa je kana neman ka na farkon ma shi ka kira a ƙarshe. To wanda suka ɗauki sharaɗi ne sai suka ce to dole a jira. Wanda suka ɗauki ba sharaɗi ba ne suka ce a'a, Allah fa yana so kawai ka wanke fuska, ka wanke hannu ne, ka shafi kai ne, ka wanke ƙafa, haka Allah yake so. Mun gane? To malici irin wannan saban da suka yi a lura shi suka yi a nan ma. Wanda suke ganin da Allah ya ce ku shafi fuska, ku shafi hannu, sai suka ce sharaɗi ne kenan farko sai dai ka fara shafan. Sannan idan ka shafi hannu ka je ka shafi fuska, ta yi ko ta ɓaci? Ta ɓaci. Wanda kuma sai a'a, ana so a gaya maka iya gaɓoɓin da za ka wanke ne, za ka shafa ne kaɗai. Kawai ana so a gaya maka su ne. Kenan sai na shafa hannu, sai na shafa fuska, ya ko bai ba? Sai na shafa fuska, na shafa hannu, ya ko bai ba? Shi yasa malamai suka ce duk wanda kai ma yayi. Allah ya sa mun gane. Albabul khamisu, malai babi na biyar. Fi ma tusna'u bi hadhihi at-tahara. Malai yake cewa fi ma tusna'u bi hadhihi at-tahara, irin abin da ake yin wannan taharar da shi, kace masa biyu kawai zai ɗauka. Fi ma tusna'u bi hadhihi at-tahara, malai yake cewa da irin abin da ake yin wannan tsarkin da shi, taimama. An gane? Wai da wani abu ne ake yin taimama? Da wani abu ne ya halatta kai taimama? Wani abu ne? Me da me ya halatta in na shafi sai taimama yayi? Wa fi mas'alatin wahida, malai ce wannan kan mas'ala ɗaya ce ma kawai akan sa yi. Wa dhalika annahum ittafaqu ala jawaziha bi turabil hirs at-tayyib. Malai ce an samu ittifaqin dukkan malaman duniya cewa ya halatta a yi taimama da ƙasar gona mai kyau. An gane? Ƙasar gona mai kyau, alhirs, alhars ƙasa.
Waqtalafu fi jawazi fi'luha bima adat turab min ajza'il ardi almutawallati anha kal hijarati. Malaci amma kuma sun yi saɓani game da halaccin yinta da abin da ba ƙasa ba, amma yana daga cikin dangin ƙasa, ƙasa ce ta haifar da shi ma kaman dungur, kaman dutse. Duk dutse da ka gani ɗan ƙasa ne. Yanda ka san bishiya 'yar ƙasa ce tsirowa take a jikin ƙasa, haka nan dutse ma haka ƙasa ke haifan shi, ya tsiro ya tsiro ya tsiro har wannan girman. Da haka wanda suke ganin sun yi saɓani game da wai in ban da ƙasa, to ban da ƙasa mun ji. To duk abin da ya fito a jikin ƙasa ya halatta shi ma ya tana da saboda shi ma ƙasa ne ya halatta. Malaci sun yi saɓani a nan. Kun gane sanin kuwa? Fa dhahaba Shafi'i ila annahu la yajuzu illa bit turab al khalis. Shafi'i ya ce a'a, bai yarda ba. In dai zaka yi taimama to dole dole sai dai ka yi taimama da ƙasa tsantsa, babu ruwansa da dutse. Wa dhahaba Malik, amma Imam Malik ya tafi wa ashabihi da tawagarsa ila annahu yajuzu tayammum bi kulli ma sa'ada ala wajhi al-ardi. Shi kuma ya tafi akan ya halatta a yi taimama da dukkan abin da ya zama yana kan doron ƙasa. Min ajza'iha, amma yana kan doron ƙasan ya zama wani ɓangaren ƙasa ne. Fil mashhur anhu, ya ce wannan shine abin da ya fi shahara daga Imam Malik. Misali alhasa, tsakuwoyi. Tsakuwa kaga ai ƙasa ce ta haifar da ita ai. To Imam Malik ya halatta ai da shi. Warramlu da turbaya. Ƙasa ta haifar da turbaya ai. Taɓo. Watturabu da ita karan kanta ma ƙasar. Ƙasa ta haifar da ita ai. Wa zada Abu Hanifa faqala, Abu Hanifa shi da tashi ma sai ya ƙari ya ce ai ba ma banda ma ƙasa da tsakuwa da waye. Bi kulli ma tawallai da walladi min al-ard, ya ce duk abin da ƙasa ce ta haife shi ya halatta ya ma da shi. Min al-hijarati, daga cikin duwatsu, mislan nuratu, kaman limestone. Eh, limestone ai ƙasa ce ta haife shi ba? Yace ya halatta ya ma da shi. Ah, me na kuci? Okay, wazirnik da arsenic. Eh, arsenic. Me metallic compound ɗinsa? AR ba? AR. Shine ba arsenic? AR ba? Metallic compound ɗinsa?
Ba abun ba.
AS ne? Arsenic ko? To gold AR?
Agon.
O argon, argon. To shi ce halatta da shi. Wal jissu da gypsum. Wasan gypsum ai wanda ake fasa shin nan, wanda ake zuwa neman shi gypsum, ake zuwa nema ta mutuwa a wajen tonan sa ɗin nan. Kaga duka ai ƙasa ta haife shi a cikin ƙasa yake. Wa tin da taɓo. Wa rukam da marble. Mun san shi ba? Wani abu kaman yana da ƙinƙyalli hakan nan. Yana fitowa daga ƙasa, shi ma ana neman shi, ana amfani da shi wajen yin ceramics na? Eh, yawwa, tiles ma da shi, ƙwarai da gaske ana yin tiles da shi. Wa minhum man sharada an yakuna turabu ala wajhi al-ardi. Ma ya ce amma akwai wanda suka sharɗanta cewa fa a'a, ƙasar fa dole ta zamanto tana turab, ƙasar ya zama tana kan saman ƙasa. Wa humul jumhur, su ne jumhuri. Wa qala Ahmad ibn Hanbal, Ahmad yake cewa ya tayammamu bi gubari sawbi wal lubdu. Yace ya halatta ayi, yanzu kaga su wayannan suka ce dole zaka yi tima dole dole ya zama ƙasar tana kan ƙasa. Yanzu wannan ƙasar tana kan ƙasa ba? To ya halatta. Shine jumhuri. Abu Hanifa ya ce a'a, babu. Idan yanzu akwai ƙura, na tsugun na zauna a nan, wando na ga yayi ƙura, me zan yi? Zan kaɗe ba? To ya ce wannan ƙura sai na zama taimaka kawai sai in yi haka. Kawai sai in yi haka. Eh, ƙurar tufafi na. Su sun ce dole sai ya zama ƙasar tana kan ƙasa, shi kuma ya ce a'a, ko tana wandonka ko tana rigarka. Wallubudu ko tana kan suf ɗinka, shine abin nan yadi mai kaurinka, mayafi. Inda tana kan wandonka da da mayafinka, ya ce ma da ita ba matsala kawai. Abin ya ce abin da ake buƙata ai ƙasar ce. Ƙura kuma jinsin ƙasa ne ba? To me za ta rigima har dole dole sai an je an taɓa ƙasa? Malai ce sawa fi ikhtilafihim shay'an. Dalilin da ya kawo wannan sabanin malai ce abu guda biyu ne. Ahaduhuma ishtiraku ismu sa'id fi lisan al-arab. Tarayya ma'anoni da yawa da ke kan sunan gurbi ala harshen larabci, gurbi, sa'id waje. Fa innahu maratan yutlaqu ala turab al-khalis. Wani lokaci shari'a takan zo ta yi magana larabci, larabi yakan zo ya magana akan tsantsan ƙasa sai ya ce maka sa'idu gurbi. Wa maratan yutlaqu ala jami'i ajza'il ardi tahira. Wani lokaci kuma ya zahira, wani lokaci yakan zo ya duba dukkan ɓangaren ƙasa gaba ɗaya ya ce maka kawai as-sa'idu ne. Na farko kenan wajen da babu kazanta, babu datti, babu bola. Amma na biyu kuma shine da bola da bangida da kwata dukkan zai ci maka as-sa'idu.
Balarabe na faɗin haka. An gane shi yaya? Hatta inna malikan wa ashabi, maliki an kai matakin da Imam Malik da tawagar sama hamalahum dilalatul ishtiqaq hadha al-ism. Garin nuni ga wannan sunan ya kai yan malikiya ani as-sa'idu, garin magana akan sunan as-sa'idu ya kai yan malikiya suka ce an yajizu fi hidar ruwayati anhum at-tayammu alal hashishi. Saboda yadda malikiya suke so su nuna cewa a'a, in dai fa kawai abu yana cikin a ce masa sa'id, gurbi ne kawai a doron ƙasa, da haka da bola da waje mai kyau da kwatami dukan sa'id ne. Wannan ya kai har malikiya suka ce ma ya halatta ya ce ma bil hashishi da ciyawa, shi ma doron ƙasa ne. Ko ce ba doron ƙasa ba ne? Doron ƙasa ne. Wa ala thalji, da kankara, snow. Yanzu inda kaje kan da ake snow, ai doron ƙasa ne ai. Zaka ƙasan ma gaba ɗaya babu ita. Qalu, suka ce li annahu yusamma sa'idan fi asli tasmiya, saboda tsuran larabci in aka ce gurbi, inda akwai suno ma gurbi ne, ciyawa ma gurbi ne, ci abin nan ƙurancan ma gurbi ne, wannan ganyen ma gurbi ne, wannan wajen ma. Suka ce to duk wani abu kawai na doron ƙasa kawai a tema da shi, babu damuwa. Ani min jihati su'udihi alal ardi, malikiya sun faɗa haka saboda ai yana saman doron ƙasa. Kai, wa hadha da'ifun, dan malikiya ne amma ya ce wannan magana mai rauni ce. To yanzu in ka taɓa ciyawa mai kagogo? Babu ai. Na? To in ka taɓa snow ma mai kagogo? Sai ruwa ai. To ai kaga ba taimama yanzu aka yi ba ko? Wasabu fikti wasabu sani, malik sababi na biyu, itlaqu ismul ardi fi jawazi tayammum biha fi ba'd riwayat al hadith al mashhur. Kai sakin sunan ƙasa wajen halaccin yin taimama da ita a wasu riwayoyin hadisin nan da ya fi shahara. Wa taqiduha bi turab fadiha, a wasu hadisan kuma sai aka keɓance da turab, ƙasa. An gane? Itlaqu ismul ard, wani lokaci hadisi ya zo ya ce ka yi taimama da ƙasa, da ƙasa kawai. Wata ruwaya sai ta ce ka yi taimama da, wato mu duka Hausa mu ce ƙasa ko? A kusan al'ardu shine abin da ake cewa ƙasa nan, at-turab shine wannan biski biskin da ke saman ƙasa. Kuma da bambancin shine at-turabu din. Wa huwa qawluhu, shine ju'ilal liyal ardu masjidan wa duhura. Manzo Allah ya ce ju'ilal liyal ardu, ana sai zo da al-ardu ba ƙasa, doran ƙasa gaba ɗaya. Allah ya sanya min ƙasa gaba ya zamanto masallaci kuma mai tsarki wajen sallah, wajen yin taimama. In yi sallah, in yi taimama, Allah ya bani wannan damar. Fa inna fi ba'd riwayati, maliki a wani ruwaya na shi wannan hadisin, ju'ilal liyal ardu masjidan wa duhura, Allah ya sanya min ƙasa ta zamanto masallaci in yi sallah kuma in buga in yi taimama mai tsarki ne. Wa fi ba'dha, wata riwaya, ju'ilal liyal ardu masjidan wa ju'ilat turbatuha tahuran. An sanya min ƙasa in gurfana kanta in yi sallah ya halatta, kuma sannan tsako wannan yashin da ke kanta, tsakoyin shi kuma an maida min shi zamanto mai tsarki in yi taimama da shi. Kaga yanzu can an zo da am, nan sai aka zo da khas. Wa qad talafa ahlul kalam fiqhi hal yaqtadi bil mutlaq al muqayyad aw al muqayyad al mutlaq. Malici ka san malaman magana, malaman fiqh sai suka yi saɓani game to yanzu wai ƙasa babbar za a ɗaura a hukunta ƙaramar a kanta ko ƙaramar za a ɗauka a hukunta babbar a kanta? Kuna sanan? Al'ardu ƙasa gaba ɗaya, at-turabu wannan yashin. To yanzu idan ka ce za a hukunta ƙaraman ne akan babbar, sai ka ce to da iya wannan babbar an kira sunanta ne, amma wannan ƙasa ta keɓance take nan, da iya ƙaramar za a yi. Idan ka hukunta ƙarama ne akan babba, sai ka ce to ƙaramar an kira sunanta ne kaɗai, amma ana nufin maka har kowane ɓangaren ƙasa ma ya halatta kai da shi. Kuna da bambanci yanzu? Malaki cewa wal mashhur indahum an yaqdiya bil muqayyad al mutlaq wa fihi nazar. Amma su malaman fiqh ƙa'idar su shine ana so ya zama ana hukunta abin da yake keɓantacce sai a ce a ware shi a cikin diwa. Haka ne ba? A gula ka muke cewa. Ko eh, ana nufin in aka samu am aka samu khas, sai a ce to a cire khas din a cikin am din. Yanzu idan na ce je ka kira mutane a mutum a mutane a masallaci, je ka kira mu mutanen masallaci. Yanzu ka ga aka duka za kira ba? Sai ne bakin ƙofa sai na ce a ka kira mun Abubakar da Baffa. Yanzu kaga ya kira mun mutanen masallaci, wa nake nufi a mutanen masallacin? Yawwa, Abubakar da Baffa. Wancan am, wannan khas kenan. To ƙa'idar fiqh shine dama lokacin da aka samu am, to sai a ɗauki khas da yake magana akan, sai a ce to shi ake nufi, am ɗin kawai suna ne. Kene yanzu ba al'ardu ake nufi, ake nufi? At-turab. Maliki cewa Wa madhhabu abi wannan malici wa fihi nazar, amma wannan ƙa'idar malici tana da abun dubawa. Dan muka ce haka kenan zaka ce duk wani abu ba za a yi ma da shi ba sai da me? Sai da aturabu kadai, amma duk wani abu da azumi baka ci ma da shi ba. Malici a wannan gabar kam, a wannan mas'ala, wannan ƙa'ida ce fiqhiyya me da ita dukan mu ba, amma malici a wannan mas'alar gaskiya akwai abun duba. Saboda akwai abubuwa da ajza'ul ard ne gaba ɗaya ba za dangogin ƙasa ne, kamar su dutse, kamar su tabo, kamar su limestone ɗin nan, kamar su arsenic ɗin nan, duk ba za a ji ma kenan fa da su ba fa. Malai ce mazhabu Abi Muhammad bin Hazmin, mazhabar Ibn Hazm shine an yuqda bil mutlaq al muqayyad, shine ayi hukuncin sakakki a daura shi akan babba kawai. Kina an kira sunan turab ne kawai dan ka sani, amma ana nufin duk wani dangin kasa ma da take cewa da shi ne kawai. Anan kam ya ce Ibn Rushd ya ce a nan kam bar maganar malam fiqhu, mu ɗauki maganar Ibn Hazm. Li'anna al mutlaq fihi ziyadatu ma'anan. Me yasa? Yace saboda shi mutlaqin maganar da aka sake ta babbar, ai a cikin wannan babbar ita ƙasa babban akwai tsakoyin akan ta yi, ita ma ta shiga, wasu abubuwa sun shiga, wasu ma sun shiga, to ai gwanda abar al'umma ya zama abin da faɗi yayi. Akwai inda zaka je ka babu wannan tsakoyin naka. Faman kana ra'ayuhu alqada'u bil muqayyad al mutlaq, ma ya ce amma duk wanda ra'ayinsa shine hukunta abin da yake kaɗan akan babba, ya ce a ƙaramin ƙanana kaɗan ake nufi ba mai yawan ba. Wa hamala ismu sa'idi at-tayyib ala turabi, kuma ya ɗauki faɗin Allah na as-sa'id kaɗai ƙasa ce mai tsafta, lam yajiz tayammum illa bit turabi. To su kan dama abin da za su halatta tana da shi sai da me? Sai ƙasa tsakoyin nan. Wa man qadara bil mutlaq al muqayyad, shi Ibn Hazmi kenan ba, wanda suka ce a shi mu kalli wannan dan kadan din sai mu daura babban akan shi ya zama mun samu ƙarin falala ne. Wa ja'ala ismu sa'id ala kullu ma ala wajhi al-ard, kuma ya sanya sunan as-sa'id ya zama duk wani abu da yake kan doron ƙasa ne, min ajza'iha, daga dangogin ƙasa din, ajaza tayammum bir ramli wal hasa, sun ba da dama ya ce ma da turbaya da kuma tsakoyi. Wa amma ijazatu tayammum bima yatawallad minha, malici amma kuma magana ta Allah, mu ce wai za mu halattar da yin tayammum da duk wani abu da ya tsiro a jikin ƙasa kamar ciyawa, an gane, kamar su ciyawa, kamar su shi limestone, kamar su waye, malici fa da'if, magana ce mai rauni. So ai ba ƙasa ba ne, ya canza ya kuma wani abu ai. Id kana la yatanawalu ismu sa'id, saboda shi din yanzu bai ɗaukan sunan gurbi ai. Ai ba gurbi ne. Yanzu dutse ka ce gurbi ne dutse? Ba gurbi ba ne. Wani abu ne shi ma mai zaman kanshi. Malaka cewa fa inna amma dilalatu ismu sa'idi an yadulla ala ma tadullu alaihi al-ardu. Malaka saboda mafi yalwan nuni da gurbi yake a sa'idi yake yi yana nuni akan ƙasa. Inda kaji an ce gurbi ka san me ake nufi kawai? Ƙasa. Malaka to bashi a nan kawai. La an yadulla ala zarnik, bai magana akan arsenic, wan nurati kuma bai magana akan limestone, wala ala thalji bai magana akan kankara, wala hashishi da ciyawa. Kai ma ka san daga an ce ka yi taimama da gurbin ƙasa, ai ba za ka je kana magana su ciyawa, ai ba za kai ma kanka ba zai ji nan ba ai. In ka ce a ana taimama ne da ƙasa, wani ƙasa kake tsammani? Ƙasa kamar ba su limestone su waye su waye ba. Malici wallahu al-muwaffaq lis-sawabi, Allah shine mai datar da mutane ga dai. Wal ishtiraku alladhi fi ismi tayyib aidan min ahadi dawa'i al-khilaf. Malici kuma sannan na da sunan da Allah ya ce, manzo Allah ya ce as-sa'idu tayyibi, waje mai tsafta. Yana daga cikin abin da ya ƙara kawo sabanin ma malai ya ce. To amma sabanin sa daidai yake da abin da muka ambata a baya. Da haka kenan sai ka ce ya halatta a ce ma da dukkan wani dangin ƙasa da yake ansa sunan ƙasa, amma banda abin da ƙasa ta haifar wanda an taɓa shi bai ansa sunan ƙasa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.